تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. باهك إنوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 2 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1443, kuma shi yake daidai da 10 ga watan 9 shekarar miladiya ta 2021. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wannan shine majalisinmu na 252 tafsirin wannan sura. Kafin mu shiga tafsiri, akwai ɗan uwanmu Malam Musa Abdullahi Gama da yake ɗaukan karatun kyamara na Sunna TV. Allah ya wa surukarsa rasuwa, sa ta addu'a, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta, Ubangiji subhanahu wataala ya kyautata makwancinta, Allah ya sanya aljanna ce makomarta, abinda ta bari kuma Allah subhanahu wataala ya alkinta su ya kula mata da bayanta. Akwai 'yan uwa da sukan halarci wannan majalisi akan ababen hawa, musamman waɗanda suke zuwa da babura. Idan an tashi yana da kyau wajen wancan shatale-tale na Tal'udu, yana da kyau a kula da doka ta wucewa. Ana an koka cewa wancan satin an ɗan samu takaddama da wasu, an tsayar da su amma ba su tsaya ba, wanda kuma an san wannan ya saba wa tarbiyya mai kyau, musamman ma wanda har yake zuwa wajen karatu duk sati za a yi karatu da shi, ba a nan ba a wasu wurare ma. Ya kamata ya zanto tarbiyyarsa ta ɗara ta kowa. Ya kamata kuma a kowane abu a ga alamun wannan karatu da yake zuwa, tarbiyyar da yake samu, yana da kyau a nuna ta. Idan ya zanto daga tashi daga karatu kafin a je nan Tal'udu abin da aka karanta ya tsiyaye, to kuma ina kafin ya je gida kuma me zai saura? So ya kamata dan Allah a ba da kyakkyawan misali, kamata a ba da kyakkyawan misali. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah ya ce wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara. Idan ya kasance shi wanda ake bi bashi yana cikin matsatsi da tsanani da rashi, fa nadhiratun ila maisara, sai a ɗaga masa, a ɗan dakata masa zuwa lokacin da zai samu sauƙi. Wa an tasaddaqu khairul lakum, kuma ku bayar da za ku bayar sadaka, wannan shi yafi muku alkhairi in kuntum ta'lamun, in kun kasance kun sani. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, kuma ku ji tsoron wani yini da kuke komawa a cikinsa zuwa ga Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun, sannan a cika ma kowace rai sakamakon abin da ta aikata, kuma ba za a zalunce su ba. Muna magana akan al-mu'sir, mutumin da ya ci bashi ya zanto ba shi da abin biya bayan lokacin biyan bashin yayi. A cikin irin hukunce-hukuncen da suka shafi shi wani al-mu'sir, ayar tana cewa a dakata masa, a jinkirta masa har zuwa lokacin da Allah zai hore masa. Fa nadhiratun ila maisara. Mun yi magana akan wannan da Buƙata da Allah subhanahu wataala ya kaddamar zuwa ga wanda ya ba da bashi cewa talab ne na wujub ko kuma talab ne na istihbab. Ce magana mafi rinjaye, akwai waɗanda suka ce wajibi ne mutum ya ɗaga wa wanda ya shiga matsatsi har Allah ya hore masa, wajibi ne ya ɗaga masa ƙafa ya jinkirta masa. Wasu kuma malamai suka ce mustahabbi ne, ana son hakan amma ba wajibi ba, wanda kuma wannan maganar ita ce tafi ƙarfi ta fuskar dalili. A baya halatta mutumin da aka san ya ci bashi, aka san kuma ba shi da abin biya, wato ya tabbata cewa ba shi da abin da zai biya wannan bashi, baya halatta a je a tsare shi. Domin abin da Allah subhanahu wata'ala ya nuna shi ne a ɗaga masa ƙafa, a ɗan bashi lokaci, ba cewa ya tsare shi ba. Sa'id ibn Jubair, almajirin Abdullahi ɗan Abbas, yana cewa man habasa mu'siran fi sijni fa huwa athimun. Wanda duk zai tsare mutumin da ba shi da abin bashi, ba shi da abin biyan bashi, ya tsare shi a kurkuku, ya ce wannan ya yi laifi. Li'anna Allah ya ƙulu fa nadhiratun ila maisara, domin abin da Allah yake cewa a jinkirta masa zuwa lokacin da Allah zai hore masa. Kuma idan aka duba hadisin da ya gabata, hadisin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ce ma mutanen da suke bin wani mutum bashi, abin da ya ce musu cewa ya khudhu ma wajadtum wa laysa lakum illa zalik. Bayan an tattara musu abin da aka tara musu, aka ba shi na sadaka, ce to ku ɗauki abin da kuka samu, ba ku da wani abu kuma sai wannan. Kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce a je a tsare shi ba, tunda ba shi da abin da zai biya sauran bashin. Kuma da a ce haƙƙin su ne su tsare shi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya shi da damar da zai sire da haƙƙinsa, tunda alhuququ la yusqituha illa ashabuha. Ka'idar haƙƙi, babu wanda yake ya isa ya sarayar da haƙƙin sai masu shi. Su masu haƙƙin ne za su ce to mun yafe masa ko mun haƙura da wannan haƙƙin. To amma a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa musu yayi laysa lakum illa dhalik, khudhu ma wajadtum wa laysa lakum illa dhalik. Kaga ya nuna kenan ba su da wani haƙƙi bayan abin da suka samu su karɓa. Musamman ma bayan an gane cewa tabbas ba shi da abin da zai biya wannan bashi, ba wai yana da shi ba ya hana. Sannan kuma shi tsare mutum, a tsare shi uquba ce. Ita kuma shari'a tana zuwa da uquba ne saboda hikima, hikimar ko dai a samar da wani amfani ko kuma a kawar da wata cuta. Wannan shine dalilin da sa za tsare mutum, ko dai wani abu mai amfani ake so a cimma ta ƙarƙashin tsare shi, ko kuma wata cuta ce ake so a kare mutane daga gare ta. Shi ko mutumin da ya karɓi bashi, wani abu ya zo ya faru, ya zanto ba shi da abin da zai biya, ya shiga cikin matsatsi, to wannan matsatsin ba zai zama zunubi ba, tunda ba shi ya jawo wa kansa matsatsin da gangan ba. Saka ba zunubi ba ne da za a yi wa mutum ukuba akan wannan. A shi kansa wannan rashin bala'i ne, kuma a zo a ƙara masa wani bala'in akan bala'insa, a tsare shi. Sannan kuma cikin tsare shi din babu wani hikima, domin ka tsare shi ka hana shi na farko fita ya nema wa abin da zai ci da ciyar da iyalansa, har su kansu masu bashin ya samu abin da zai biya su bashinsu da shi. Inda ake tsare mutum ko a yi masa wani horo shine lokacin da ake tuhumarsa da cewa yana da abin biya amma kuma ya ƙi biyan bashin. Yayin da ake tuhumarsa cewa akwai abin da zai biya bashin amma ya ɓoye, ya ƙi yarda a sani, to wannan ya halatta a tsare shi domin a tabbatar da cewa ba shi da abin biyan ne. Wannan ya halatta, kuma musamman idan aka samu cewa yana da shi amma ya ƙi biya, to wannan ya halatta wa alƙali ya sa a tsare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa layyul wajid yuhillu irdahu wa uqubatahu, wato nauyin bashin wanda yake da shi ya ƙi biya, wannan yana halatta mutuncinsa, yana halatta uqubarsa. Wato ya halatta a yi abin da za a karɓi wannan kuɗin a wajensa ko da ko zai rasa mutuncinsa, kuma ya halatta a yi masa uquba akan wannan. A zahirin wannan aya yana nuna cewa asali mutane ana musu kallon cewa suna da rufin asiri, wato suna da shi, sai idan ya bayyana cewa ba su da shi. Don haka idan mutum ya zanto yana da shi kuma ya ƙi biyan bashin da yake kansa, to wannan abin da ya hana shi ya yi shine rowa, baya son ya taɓa dukiyarsa. Saboda haka idan aka tsare shi akan wannan to ya halatta, idan aka yi masa horo akan wannan ya halatta, saboda faɗar Annabi Da yake cewa layyul wajid yuhillu irdahu wa uqubatahu. Wannan ita ce maganar Imamu Abi Hanifa, ita ce maganar Imamu Malik, ita ce maganar Imamu Shafi'i, ita ce maganar Imamu Ahmad da sauran magabata, abinda suke faɗa kenan. Kuma shi Imam Malik yana cewa idan akwai tuhuma ga shi wannan da ake bin sa bashi, akwai tuhuma na cewa yana da abin da zai biya amma baya son ya biya, to wannan ya halatta a tsare shi, musamman idan aka gane cewa kawai da'awa yake, wato ƙaryar baya da shi yake, to wannan ya halatta a tsare shi domin a karɓi wannan haƙƙi daga wajensa. Hakanan mutumin da aka san cewa ya karɓi basu kan mutane amma ya lalata dukiyar ta hanyar haram, ya lalata dukiyar ta hanyar haram, ta hanyar almubazzaranci, to wannan shi ma ya halatta a yi masa uquba. In ya zo ba shi da abin da zai biya, ya halatta a kama shi a rufe shi. A nan yi masa uquba, wato yi masa horo, ba dan ya kasa biyan bashi ba ne, a'a, saboda ya salwantar da dukiya ba ta hanyar da ta dace ba. Wannan shine dalilin yi masa uqubar. Inda a ce ta hanyar da ta dace ne, ko kuma wani abu ne na ainihin kaddara ya samu wannan dukiya, to kaga anan ba za a tuhume shi da wannan abun ba. A kamar yadda ke muka ce, malamai sun yi saɓani kan dakata wa shi wanda ake bin sa bashi baya da abin biya, shin dakata masa ɗin da za a yi, jinkirta masa, ɗaga masa ƙafa, wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Wasu daga cikin malamai sun tafi akan wajibcinsa saboda wannan ayar da ta ce fa nadhiratun ila maisara. Suka ce wannan ibara tana nufin wajabci, wato dole ne a ɗaga masa ƙafa har zuwa lokacin da Allah zai hore masa. Suka ce wannan daidai yake da faɗar Allah: faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Ce Allah ce wanda ya kasance daga cikin ku ba shi da lafiya ko kuma yana da wata cuta a kansa wadda za ta sa shi ya yi aski, to shikenan yana iya yin aski, amma kuma fa fidyatun min siyamin, zai ba da fidya ta azumi ko kuma sadaka ko yanka. Kaga ibarar fa fidyatun min siyamin daidai take da fa nadhiratun ila maisara. To kaga fa fidyatun min siyamin wani abu ne da aka san malamai sun tafi akan wajabcin wannan fidya ta azumi ko sadaka ko yanka. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, daga masa kafa mustahabbi ne, jinkirta masa mustahabbi ne, wato ana son haka amma ba wajibi bane. Suka ce wannan ayar kwadaitarwa take, jan hankali Allah yayi na cewa yana da kyau a jinkirta masa, saboda dukiyar da take kan shi mutumin da ake bi bashi haƙƙin shi mai dukiyar ne, haƙƙinsa ne, yana da dama duk sanda ya so ya karɓi kayansa, wanda kuma wannan shine yafi bayyana a cikin wato wannan ayar, domin Allah subhanahu wata'ala bai sanya rashin jinkirta masa ba a matsayin uquba, wato bai ce idan ba a jinkirta masa ba uquba ce gare shi, a'a, ya nuna cewa shi wanda yake bi bashi ba shi da damar ya tsare shi, ba shi da damar ya tsare shi sai idan ya bayyana cewa wato yana da shi, hana shi kuɗin yayi, musamman kuma idan ya bayyana ba shi da shi, to wannan ba shi da damar ya tsare shi. Hadisai da dama sun zo waɗanda suke nuna falalar wanda yake bin wani bashi kuma ya zanto lokacin biyan bashin yayi, ba shi da abin da zai biya, to idan jinkirta masa yana da lada babba a gurin Allah subhanahu wata'ala. Kuma hadisan suna nuna falala ce, wato abu ne da mutum yayi zai samu lada, amma ba suna nuna cewa wajibi bane. Daga ciki akwai hadisin da Imam Ahmad ibn Hanbal ya fitar a cikin littafinsa Musnad da kyakkyawar da ingantacciyar salsala daga Sulaiman ibn Buraida, daga babansa Buraida al-Aslami, yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam yana cewa: man anzara mu'siran falahu bi kulli yawmin mithlihi sadaqa. Wato duk wanda ya jinkirta ma wanda baya da shi, wanda ya ci bashi baya da abin biya, ya ɗaga masa ƙafa ya jinkirta masa, to yana da lada, wato yana da ladan sadaka a kwatankwacin abin da ya bashi bashi a kowace rana. Abin da ya bashi bashi din ya kashi biyansa, sai ya zanto ya ɗaga masa ƙafa, to kullun za a bashi lada kwatankwacin yayi sadaka da wannan dukiyar. Sannan sai shi Suleiman ibn Buraida yake cewa sai na kuma jin mahaifina har ila wani lokaci ya karanta hadisin kuma sai ya ce: man anzara mu'siran falahu bi kulli yawmin mithlaihi sadaqa.
Wanda duk ya ɗaga wa wanda yake cikin matsuwa kafa ya jinkirta masa, to yana da lada kwatankwacin abin da ya bar, wato ya bashi bashi sau biyu a kullum. Wato za a ninka masa ladansa sau biyu a kullum. Da an ce kwatankwacinsa a kullum, yanzu kuma an ce kwatankwacinsa sau biyu a kullum. To sai shi ɗan yake cewa sami'tuka, afwan, shi Buraida ibn Buraidatul Aslami shi ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi waccan da farko, kuma sannan ya kuma faɗar falala ta biyu da karo na biyu. Da farko ya ce bi mithlihi kulli yawmin sadaqa, yawmin mithlihi sadaqa, kulli yawmin mithlihi sadaqa. A karo na biyu kuma sai ji ya ce bi kulli yawmin mithlaihi sadaqa. To a karan farko ya ce za a bashi lada ta sadakar wannan abun a kullun, kwatankwacin wannan abun a kullun. A karo na biyu kuma sai ya ce kwatankwacin biyun wannan abun a kullun. To shine sai ya ce ya Rasulullah, na ji da farko ga abin da ka ce, kuma na ji daga baya ga abin da ka zo ka ce. To shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce da shi bi kulli yawmin mislihi sadaqa qabla an yahilla ad-dayn, fa idha halla ad-dayn fa anzarahu falahu bi kulli yawmin mithlihi sadaqa. Zai samu lada kwatan, zai samu ladan sadakar kwatankwacin abin da ya bashi bashi ya daga masa kafa a kullun kafin lokacin biyan yayi. Wato ya bashi bashin naira 100,000 zuwa wata ɗaya. To a cikin waɗannan kwanaki 30 kafin lokacin biyan yayi, a kullun za a bashi ladan wanda ya yi sadaka da 100,000 har lokacin biyan yayi. Idan lokacin biyan yayi ya zo karɓar kuɗinsa ko ya nemi kuɗinsa, wancan ya ce a ɗan ƙara masa lokaci, to in ya ƙara masa sati ɗaya misali, to a kullum kuma za a bashi ladan 200,000. Wato zai samu ladan, za a ninka masa ladan da yake samu. To kaga wannan falala tana nuna cewa daga kafar mustahabbi ne, domin irin wannan falala tana zuwa ne a cikin aikata mustahabbi ba a cikin aikata wajibi ba. Sannan wanda yake ya ci bashi ya kasa biya, yana halatta a nema masa sadaka ta ‘yan uwa har a samu ya biya, saboda abin da ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Sa'id al-Khudri da yake cewa usiba rajulun fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi thimarin ibta'aha. Wani mutum ne a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama zo ya samu manoma ya karɓi kayan amfanin nomansu, kayan amfanin gonarsu, sun yi noma ya karɓa, ya karɓi wannan, ya karɓi wannan, ya karɓi wannan. Saboda haka sai kuma wannan kayan amfanin gona ya zo ya lalace a hannunsa. Saboda haka sai bai samu ribar da ma yake, bai ma dawo da kuɗi ba, bare ya samu ribar, kuɗin suka lalace a haka. Saboda haka sai ba su suka yi masa yawa. Suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna kokawa cewa gashi ya karɓi kayan amfanin gonarsu, amma kuma yanzu ya zo kayan sun lalace, wani bala'i ya auka wa kayan sun lalace. Saboda haka suna neman haƙƙinsu. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai, to ku tara masa sadaka, tasaddaqu alai, sahabbai ku yi masa sadaka, ku ba shi sadaka. To shine kowa abin da Allah ya hore masa ya zo ana ta tara, ana ta tara. Bayan tara ce to su zo kowa ya faɗi lissafin abin da yake kansa. Ya faɗa, ƙarshe da ya zanto kuɗin da aka tara sadaka ba zai biya wannan bashin ba. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su khudhu ma wajadtum wa laysa lakum illa dhalik, ku karɓi abin da ya samu, ba ku da kuma wani abu sai wannan. Saura kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaya masa, wato ƴan uwa su taimaka masa da sadaka. Anan taimaka masa da sadaka ya halatta. Haka nan Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Ubadah ibn al-Walid ibn Ubadah ibn Samit, yake cewa na fita ni da babana muna neman ilimi a gurin mutanen Ansar, mutanen Madina, kafin su ƙare. To yake cewa farkon mutumin da muka haɗu da shi shine wani sahabi da ake kira Abul Yasar. Abul Yasar sunan shi Ka'ab ibn Amr, sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama. Ya halarci Bai'atul Aqaba والثانية, sannan ya halarci yaƙin Badar, yana ɗan shekara 20. Shine ƙarshen ahlul Badar, wato waɗanda suka bar duniya, shine mutum na ƙarshe wanda suka halarci Badar da suka bar duniya. Ya rasu a Madina shekara ta 55. To wani Abul Yasar sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, ya ce sai muka haɗu da shi, muka haɗu da shi tare da wani bawansa, wani yaro wanda yake bawansa ne. Sun sa tufafi iri ɗaya, asin da asin, kowanne ya sanya Alburda, abin da ya sanya mayafi da kuma wata taguwa da ake kiranta mu'afiri, wani nau'i ne na taguwa da ake yi mai tsada. To shine sai shi mahaifin Ubada ibn al-Walid, shine al-Walid ibn Ubada, sai yake ce da shi, yake cewa da Abu Yasir, yake cewa wannan yaron, yake cewa da shi, na ga alamar kamar canjin, wato alamar fushi-fushi a fuskarka, me ya faru? Sai ya ce ajal. Ya ce na ga wato akwai wani da nake bi bashi, ina bin wani dan wani dan wani bashi, sai na zo gidansa wajen iyalansa na yi sallama, na tambaya a thamma huwa, yana nan gida? Sai suka ce baya nan. Can sai ga wani ɗan yaronsa ya fito, yaro ne wanda bai balaga ba, ɗan shekara 14 kwatankwacin wannan shekarun, ya doshi balaga amma bai balaga ba. Sai ya fito, yana fitowa sai ya ce, sai shi wani Abu Yasar sai yake tambaye sa, ina babanka, ina mahaifinka? Sai ya ce ai da ya ji muryarka ya shiga ƙarƙashin gadon babanmu. Ce yana jin sautinka, fadakhala arikata ummi, sai ya shige ƙarƙashin gadon babanmu. Sai Abu Yasar ya ce da shi, ukhruj ilayya faqad alimta aina anta, fito fito, na san kana ina. Shi kuma da ya ji muryarsa ya fahimci yaron nan ya sallasa shi, sai ya fito. Sai ya ce da shi, ma hamalaka ala an ikhtaba'ta minni, me yasa ka ɓoye min, me ya jawo da jijjijin na yi sallama ka ɓoye? Qala ana wallahi uhaddithuka thumma la ukdhibuka, zan gaya maka kuma zan faɗa maka ƙarya ba. Yace abin da ya hana ni in fito, na ji tsoron wallahi in zo mu yi magana kuma in gaya maka ƙarya, ko in yi maka alkawari kuma in kasa cikawa. Gashi ni kuma sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda ina sahabi a zo in yi magana da kai in maka ƙarya, ko in yi maka alkawari gobe ka dawo ko sati mai zuwa kuma in kasa cika maka. Wannan shine dalilin da yasa na ɓoye. Ya ce na rantse da Allah ba ni da abin da zan baka. Sai ya ce Allah ka rantse da Allah? Sai ce na rantse da Allah. Ya sake cewa ka rantse da Allah? Ya ce na rantse da Allah. To sai ya karɓi takardar bashinsa da yake gurin wannan yaron da suke tare, sai ya sa hannu sai ya goge wannan bashin nasa. Sai ya ce da shi, in wajatta qada'an faqdini wa illa fa anta fi hil. In ka samu abin da zaka biya ni sai ka biya ni, in baka samu ba na yafe maka. Yace fa ashhadu basaru aynayya hataini wa wada'a isba'ayya ala aynayhi wa sam'u udhnayya hataini wa wa'ahu qalbi hadha wa ashara ila manat qalbihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaqul man anzara mu'siran aw wada'a anhu adallahu Allah fi dhillihi. Sai yake ce wasa, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, idanuna waɗannan sun gane mun. Sai ya nuna idanunsa, shi kunnuwan nan sun ji shi yana faɗa, sai ya nuna kunnuwansa, zuciyar nan kuma ta kiyaye abin da yake faɗa. Na ji yana cewa wanda duk ya dakata ya jinkirta ma wanda baya da shi, wanda ya ci bashi baya da abin biya, aw wada'a anhu, ko ya rage masa wannan bashin, ko ya wato yafe masa gaba ɗaya, adallahu Allahu fi dhillihi, Allah zai sa shi a inuwarsa ranar da babu inuwa kuma sai ta Allah. Saboda haka wannan hadisin shi ya sa shi ya ce to ka je, in Allah ya sa ka samu shi kenan ka biya, in baka samu ba na yafe maka. To kaga wannan da masu ba da bashin da masu karɓar bashin duk masu gaskiya ne. Amma yanzu abubuwa sun canza, wani zai karɓi bashin da niyyar ya ƙi biya ma, wani ya saba ma shi a gurinsa ba wani abu ba ne ya karɓa ya ƙi biya. Amma kaga wannan bawan Allah, saboda kada ya fito ya faɗa masa ƙarya, kada ya fito ya masa alkawari ya kasa cikawa, shi yasa ya shiga ƙarƙashin gadon matarsa ya ɓoye. Yaro kuma ɗan matumbiri bai san me ake ba, saboda haka shi sai ya ce ai yana nan ƙarƙashin gadon babanmu. Imam Ahmad ya fitar da hadisi daga Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi, yake cewa Abu Qatada Al-Ansari shi ma yana bin wani mutum bashi. Duk sanda ya zo karɓar bashinsa sai mutumin nan ya ɓoye. Wata rana shi ma ya zo, sai wani yaro ya fito, sai ya ce da shi, "Babanku yana nan?" Sai ya ce, "Eh, yana nan gida, yana cin dambin, yana cin fatan nama." Akwai khariza, nama ne ake yayyaga shi a haɗa shi da gari sai a yi fatansa sai a ci. Ci yana cikin gida yana cin fatan. Yaro bai san wani abu shi ƙarya ba, saboda haka har ma abin da yake yi sai da ya faɗa. To kaga yanzu in kai ne aka ce yana ciki yana cin nama, ai kaga zaka ce aha, wato yana da kuɗi. To shikenan sai ya kirawo shi da murya maɗaukaki ya ce, "Ya fulan, ukhruj faqad ukhbirtu annaka hahuna." Cewa na fito fito, an gaya mun kana nan. To sai ya fito, sai yake tambaye shi, "Ma yughayyibuka anni? Me yasa kullun na zo sai ka ɓoye?" Sai ya ce, "Inni mu'sir, ba ni da abin biyan biya ka, wa laysa indi, ba ni da komai da zan baka." Qala, sai ya ce da shi, "Allahu innaka mu'sir, ka rantse da Allah ba ka da abin da zaka biya ni?" Qala na'am, ya ce na rantse da Allah. Sai Abu Qatada ya fashe da kuka, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man naffasa an gharimihi aw maha anhu kana fi dhilli al'arshi yawm al-qiyamah. Wanda duk zai wato sassautawa wanda yake bi bashi, wanda zai sassauta ma mutumin da yake bi bashi ko ma ya share masa wani abu na bashin, to zai kasance a inuwar al'arshi ranar gobe kiyama. To haka nan al-Imam nasai ya fitar da hadisi, hadisin asalinsa yana cikin sahihaini, yana cikin Bukhari wa Muslim, Ibn Hibban da Al-Hakim duk sun fitar da shi, hadisin Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, inna rajulan lam ya'mal khairan qattu, akwai wani mutum da bai taba aikata alkhairi ba, wa kana yudayinu nas, amma yana bawa mutane bashi. Fa yaqulu li rasulihi, in ya aika mai karɓo biyan bashin sai ya ce masa, wato sai ya bashi wannan wasiya, sai ya ce, khudh ma tayassara watruk ma asura wa tajawaz la'alla Allah an yatajawaza anna. Ka je abin da ya sauƙaƙa ka karɓa, abin da ba a samu ba ka haƙura, sannan ka ainihin ɗaga musu ƙafa, mu ma fatan mu Allah ya ɗaga mana ƙafa. To yayin da wannan mutum ya mutu, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, hal amilta khairan qattu? Allah yake tambaye sa, shin ka taɓa yin wani aikin alkhairi? Sai ce, la, ban taɓa yi ba, illa annahu kana li gulam, amma dai kuma ina da wani yaro na, wa kuntu udayinin nas, sannan muna ba wa mutane bashi. Fa idza ba'athtuhu liyataqada, duk sanda na aika shi dan ya karɓo wannan bashin, nakan ce da shi, khudh ma tayassara watruk ma asura wa tajawaz la'alla Allah yatajawazu anna. Nakan ce da shi abin da ya sauƙaƙa ya samu ka karɓo, abin da bai samu ka bari, sannan kuma ka ɗaga musu ƙafa, watakila mu ma Allah ya ɗaga mana ƙafa. Sai Allah ce, qad tajawaztu anka. To kaga wannan yana nuna cewa ɗan aiki ƙanƙani na alkhairi, aiki ƙanƙani na alkhairi, qad yukaffiru Allahu bihi an as-sayyi'ati al-kathira. La'alla amala khairin yasirin, aiki ƙanƙani na alkhairi tana yiwa Allah ya kankare laifuffuka masu yawa da shi. Akwai hadisi a cikin Muslim, hadisin Abu Qata, Abdullahi ibn Abi Qatada, hadisin da muka karanta. Akwai ruwayar Muslim, lokacin da ya zo neman mutumin da yake bi bashi, mutumin ya ɓoye, sannan daga baya ya same shi, sai yake gaya masa, inni mu'sir, ba ni da abin biyan ka. Ya ce, Allah, ka rantse da Allah? Ya ce, Allah, na rantse da Allah. Sai ce, to na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, man sarrahu an yunjiyahu Allah min karbil yawmil qiyamah falyunaffis an mu'sirin aw yadha anhu. Duk wani wanda zai Faranta masa rai, Allah ya kuɓutar da shi ranar gobe kiyama, ya kuɓutar da shi daga bacin ran ranar gobe kiyama, falyunaffis an mu'sirin, to ya sassauta ma wanda yake cikin tsanani, aw ya za anhu, ko kuma ma ya yafe masa ko ya rage masa. To duk wani hadisin, wannan ayar da waɗannan hadisai duka suna nuna cewa ba a ce da mutum kana bin shi bashi ba shikenan ka kama shi, ka tsare shi, ka hana shi zuwa ko'ina, ya zanto kowane lokaci kana tare da shi. Shine luzumul gharib. Har ma daga cikin magabata akwai wanda ya fatawar cewa kana iya ɗaukan shi ka sa shi ya yi ta maka aiki gwargwadon bashin da kake bin sa sai kun fanshi. To kaga waɗannan hadisan suna nuna ba haka ya kamata ba. Abin da ya kamata, ka ɗan ɗaga masa ƙafa, in ma Allah ya sa kana iyawa ka yafe masa, amma ba ka jawo shi ka sa shi ya riƙa yi maka aiki ba, ba ka biyan shi ko kwabo a matsayin bashin da kake bin sa sai kun fanshi. Daga cikin malamai akwai wanda suka yi wannan fatawa ko suka faɗi wannan magana, kamar al-Imam az-Zuhri, Al-Layth ibn Sa'ad, kuma wani kauli ne Imam Ahmad. Amma waɗannan hadisin suna nuna akasin haka. Alƙali ko shugaba yana da damar ya sayar da dukiyar mutumin da ya kasa biyan bashi, amma abin da ya yi rara akan buƙatarsa da ta iyalinsa, abin da ya zama saura akan buƙatarsa da ta iyalinsa, ba za a fitar da shi daga gidansa ba a sayar, ba kuma za a ƙwace tufafin sawarsa ba don suna da tsada a sayar, ba za a ƙwace abincin da yake ya ajiye wa iyalinsa da 'ya'yansa suna ci ba a kama a sayar. A'a, abin da yake rara akan buƙatarsa, yana bin shi bashi, yana da wasu filaye ko yana da wasu motoci, a ɗauke waɗannan aje a sayar. Wannan duk shugaba ko alƙali na da damar ya yi wannan. In yana da abin hawa ɗaya ma sun ce a bar masa abin hawansa, da shi ma larura ce. Abin hawa a wancan lokaci shine doki ko raƙumi, su ce za a bar masa abin hawansa. Amma in yana da su fiye da ɗaya, kaga ya ƙaru akan buƙatarsa, to sai a karɓa. Hakanan gida, in yana da fiye da ɗaya sai a karɓe, a iya a sayar. Amma abincin da ya aje wa iyalinsa ba za a kwashe aje a sayar ba, ko tufafinsa ko tufafin iyalinsa ko na 'ya'yansa, sai da a tattaro suna da daraja a je a sayar. A'a, sai a bar masa abin da yake buƙatar sani. Wani alƙali yana da wannan. Amma akwai kayan ajiya a wajensa, kayan amana, to wannan amana ana mayar da ita ne zuwa ga masu ita, sai a karɓe ta daga wajensa, sai a mayar ma masu ita, sai a mayar ma masu ita. Ko da gidan ne da yake ciki, to shi ma sai a mayar da shi ga masu shi, domin Allah cewa inna Allah ya amurkum an tu'addu al-amanati ila ahliha. So ta amana in tana nan, to ba za a karɓa a shigar da ita cikin abin da ake zubin sa bashi ba. A ce wannan ajiya ce ta wani ya bashi, to sai a kira wannan mai da ya bashi ajiya a mayar masa da kayansa yadda yake, ba tare da an taɓa ta ba. Wannan ba a taɓa amana, ko ta mece ce, ko ta abinci ce, ko ta kuɗi ce. Duk abin da zai bayar ajiya, to aka bashi ajiya, to ba za a taɓa masa ba. Sai matsalar mutumin da yake bin wani bashi, lokacin zakka yayi, ya kirawo shi ya ce, to nawa nake bin ka? Ana bi na 300,000. To shikenan, je ka a zakata. Ba zai bashi komai ce, to a zakkarsa. Ko kuma ya bashi zakkar ya ce, to ka biya ni, ba ina bin ka ba, eh to kawo. Akwai waɗanda suke yin wannan. To wannan da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa wannan zakkar ba ta yi ba. Dukkan sanda za ka sarayar da wani bashin ka daga kan wani a matsayin zakkar dukiyarka da take hannunka, wannan ba zai ishe ka ba. Wannan ita ce maganar Abu Hanifa da Imam Ahmad, Abu Ubaid, Qasim ibn Sallam, da wata magana ta Imam Shafi'i. Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 25, shafi na 84, yana ma cewa babu wani saɓani na malamai ala adamil ijza akan cewa wannan zakkar ba ta yi ba, cewa babu saɓani akan cewa wannan zakkar ba ta yi ba. Akwai maganar ahlul zahir, wato waɗanda suke bin mazhabar zahiriya kamar Ibn Hazm a cikin Muhalla, da kuma ruwaya da ake cewa an samu daga Ata ibn Abi Rabah, sun ce ta yi. To amma dai mafi yawan malamai, wanda har Ibn Taymiyya ma bai yi itibarin, bai yi la'akari da wannan sabanin ba, ya ce babu niza'i wajen malamai, babu jayayya a gurin malamai cewa wannan zakkar ba ta yi ba.
Akwai magana ta Al-Hasan al-Basri, shi Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallam al-Baghdadi ya kawo ta a cikin Kitabul Amwal, ya kawo ta cewa Al-Hasan al-Basri ya ce zai yiwu idan ya zanto ba a bashin, wato basussuka ne, ba haƙƙin ciniki ba. Akwai bashin da kuɗi mutum ya zo ya nema a gurinka ka bashi, wannan shi suke kira addiyun. Akwai huququl biyu, mutum ne ya karɓi kayanka a matsayin bashi ya je kasuwanci, wani abu ya faru bai iya kawo dawo da kuɗin ba. Dukansu bashi ne, amma wannan bashi ne na ciniki, kaya kuka iya saya a gurinka ko kaya ka bashi. Akwai kuma wanda kuɗi ya zo ya karɓa. To shi Alhassan al-Basri yana bambancewa tsakanin wanda zai zo ya karɓi kuɗi cash a wajenka, wannan kana iya sare masa a matsayin zakka, ba wanda ya zo karɓi kayan kasuwanci a gurinka ba bashi, wannan ba za ka iya cewa ya riƙe wannan abin nan ya kasa biyan ka ce ya riƙe bashin a matsayin zakka ba. To Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallam al-Baghdadi, wannan yana ɗaya daga cikin manyan magabata kuma ɗaya daga cikin manyan malamai mujtahidai. Ya rasu shekara ta 224 a cikin ɗabakar su Imam Ahmad. Yana da littafin al-Amwal, yana da Kitabul Amwal da ciki yake maganar hukunce-hukuncen dukiyoyi. To ya kawo wannan mazhaba ta Al-Hasan al-Basri da wanda ake jingina zuwa ga Ata ibn Abi Rabah, sai yake cewa wa hadha madhhabun la a'lamu ahadan ya'malu bihi. Wannan mazhaba ta cewa ka sayar da bashinka a matsayin zakkar dukiyarka, ya ce wannan mazhabar ban san wani yana aiki da ita ba. Wannan yana magana a ƙarni na uku, a ƙarni na uku bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya rasu shekara ta 224. Yace ban san wani yana aiki da wannan mazhabar ba. Yace wala yadhhabu ilaihi min ahli al-athari wala ahli ar-ra'yi. Ba masu aiki da mazhabar masu aiki da hadisi da mazhabar masu aiki da ra'ayi irin Abu Hanifa, babu ɗaya wanda yake aiki da wannan ra'ayi. Yace wa kana Sufyan ibn Sa'id fi ma haka anhu yakrahuhu. Sufyan ibn Sa'id ath-Thawri yana daga cikin mutanen da ake jingina su zuwa ga ahlin ra'ayi, mutanen Kufa. Amma ko shi abin da aka muka samu labari, in ji shi Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallam, yake ko shi mun samu labarin cewa bai yarda da wannan ba, wala yarahu mujzi'an, yana ganin in mutum yayi wannan zakka ba ta yi ba. Sai na tambayi Abdurrahman ibn Mahdi, duk suna cikin shuyukh Imam Ahmad, suna cikin shuyukh Imam Ahmad. Sai na tambayi Abdurrahman ibn Mahdi cewa shi menene ra'ayinsa. Fa idza huwa ala mithli ra'yi Sufyan, shi ma ra'ayinsa ra'ayin Sufyan al-Thawri, cewa duk mutumin da ya sarayar da zakkas da dukiyar da bashinsa a matsayin zakkarsa, to zakkar ba ta yi ba. Yace wala adri la allahu qad zakarahu an Malik, kuma ina iya tuna cewa wataƙila ma ya ce Malik ma wannan shine ra'ayinsa. Wa kadhalika indi ghairu mujzi an sahibi. Abu Ubaida ya ce ni ma kuma wannan shine fahimta ta, duk mutumin da zai yi wannan a matsayin zakka, zakkarsa ba ta yi ba. Li khilalin ijtama'at fihi, saboda dalilai da kamar haka. Yace amma ahad ihdahuma, dalili na farko ce fa inna sunnata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi sadaqati kanat ala khilafi hadha al-fi'l. Sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam wajen zakka ta saba ma wannan abu. Li'annahu innama kana ya'khudhuha min a'yan al-mali an dhahri aydi al-aghniya. Ce saboda kuɗi yake karɓa, dukiya yake karɓa, sawa'un dukiya ta takarda, abin nan dukiya ta zahab da abin nan zinari da azurfa, ko kuma dukiya ta kayan amfanin gona ko kuma ta dabbobi. Ci ita ne yake karɓowa, thumma yarudduha ala al-fuqara, sannan ya maida wa talakawa, amma ba bashin su yake cewa a sarayen musu ba. Wa kadhalika kanat al-khulafa ba'dahu, haka nan su ma khalifofinsa Abubakar da Umar da Uthman da Ali su ma haka suka riƙa yi. ولم يأتنا عن أحد منهم أنه أذن لأحد في احتساب دين من زكاة. Amma ba mu taɓa samun wani labari ba, wata ruwaya daga wani daga cikin magabata sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa sun ce ana iya lissafa wato bashi daga cikin abin da za a bayar a matsayin zakka. Wa qad alimna anna an-nasa qad kanu yudayinuna dahrahum. Yace mu mun sani cewa mutane tun can ma ai ana bashi, ana cin bashi, amma mu taɓa jin cewa Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ko Uthman ko Ali wani yayi fatawa da cewa mutanen da suka ba wasu bashi su bar musu bashin a matsayin zakka ba. Yace ba mu taɓa samun wannan ba. Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallam ɗaya daga cikin malamai ne da suke da rubuce-rubuce masu yawa, yana da rubuce-rubuce da wasu, kuma malami ne wanda yake Mujtahidi, abin nan, sahibul funun inji Zahabi, ce mutum ne da yake ya san fannoni da yawa na ilimi kuma mujtahidi ne ƙwarai da gaske. Sannan ya ce dalili na biyu, anna hadha malun tawin ghairu mawjud. Yace wannan dukiya dukiya ce wacce take ta zama kamar da ita da babu duk ɗaya, da ita da babu duk ɗaya, tunda dukiyar da ka ba mutum bashi ya kasa biyan ka, ka zo ka ce ta zama zakka. Ya ce wannan dukiyar babu ita, in wata zama ita ce yanzu zakka. Ya ce wa qad kharaja min yadi sahibihi ala ma'na al-qardi, lokacin da ka bayar ka ba da ita ne a matsayin rance, ka ba da ita ne a matsayin bashi. Thumma huwa yuridu tahwilahu ba'da tiwa'i ila ghairihi bin niyya. Sannan bayan dukiyar ta zama ga ta nan ga kamarta, ta zama abin nan akwai ya babu, sannan kuma ka zo ka mayar da ita ta koma zakka da wata niyyarka. Ya ce wannan ba zai yiwu ba. Fa hadha laysa bijaizin fi mu'amalatin nasi bainahum, mu'amalar mutane ma a tsakaninsu ba sa yarda da wannan. Mutum ba zai zo yana neman kuɗinsa a gurinka ba, ka ce da shi kana bin wane bashi, mutumin nan da ya kasa biya na bashi, ka je ka karɓi wannan kuɗin a wajensa. Mutane ba su yarda da wannan ba. Ya zo ya ebi kayanka, ina kuɗi na, ka ce ka kama wancan ina bin shi bashi, na yi na yi ya ƙi biya na, riƙe shi ya biya ka kuɗin kayanka. Mutane ba za su yarda da wannan ba, sai dai ya karɓo wannan bashin ya kawo ya baka. Ya ce sun mai sta'aniful wajha al fa kaifa yajuzu fi ma bayna al-ibadi wa bayna Allah azza wa jalla. To ya za a yi kuma ka halatta wa kanka yin wannan a cikin abin da yake haƙƙi ne na Allah tsakaninsa da bayinsa? Ya ce dalili na uku kuma, anni la amanu an yakuna innama arada an yaqiya malahu bi hadha ad-dayn kad ya isa minhu. Ya ce zan iya yarda cewa mutumin nan da ya yi irin wannan abin da yake so shine ya kare dukiyarsa, kada wani abu ya fita daga dukiyarsa da wannan bashin da ya riga ya fitar da rai zai samu, za a biya shi. Bashi ne ya fitar da rai cewa mutumin nan zai iya biyansa, yayi yayi har ya haƙura ma mutumin nan ba zai iya biyansa wannan bashi ba, to bari ya kare dukiyarsa da wannan matacciyar dukiya ko wannan mataccen bashi wanda ya fitar da rai daga gare shi. Walaysa yaqbalu Allahu tabaraka wa ta'ala illa ma kana lahu khalisan. Kaga ashe in yayi haka ba dan Allah yi ba, dan ya kare dukiyarsa ya. Allah kuma baya karɓa aikin da mutum zai yi ba da niyya mai kyau ba. Wanda zai yi wannan ba da niyya mai kyau yake yi ba, baya san ne ya taba dukiyarsa. Saboda haka bari ga wani mataccen bashi can da ya fitar da rai da to bari ya zama da shi ya zama shine zakka haƙƙin Allah. To wannan shine ƙarshen maganar Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallam a cikin littafinsa Kitabul Amwal. Ƙari akan abin da ya faɗa. Abu na huɗu, wato ita fitar da zakka wani abu ne daban, sannan sarayar da bashi daga kun wanda kake bi bashi shi ma kuma wani abu ne daban. Domin Allah subhanahu wataala ya sanya wa dukiya da ta kai nisabi ta shekara, ya ce haƙƙin da yake cikinta shine zakka. A cikin wannan nisabin, wannan kasan da ya kai shekara a hannun mai dukiya, shi aka ce ya fitar da zakka a cikinsa, ba cikin dukiyar da take hannun wani ba. Yayin da mutum ya karɓi kuɗi a wajenka a matsayin rance, kuɗin da ya karɓa a rance naka ne ko nasa ne? Naka ne ko nasa ne? Yayin da ya karɓi kuɗi rance a wajenka, kuɗinka ne ko kuɗinsa ne? Kuɗinsa ne. Inda naka ne ba zai iya komai da su ba, ba zai iya sarrafa su ba, ba zai iya kyauta a ciki ba, ba zai iya saye da sayarwa a ciki ba. Duk mutumin da ya karɓi kuɗi a gurin karance, kuɗinsa ne, ba kuɗinka ba ne, sai ran da ya da maka da shi. Kai kuma kuɗinka Allah ce ka fitar zakka a ciki.
Allahu akbar.
Saboda haka yayin da ka fitar da zakka a cikin kuɗin bashin da yake gunsa, ka fitar da zakka ne a kuɗin wani ba a kuɗinka ba. Allah kuma cewa yayi, Allah cewa yayi khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Ka Allah cewa ka karɓi sadaka, ka karɓi zakka daga dukiyarsu, ba daga dukiyar wani ba, daga dukiyar masu dukiya. Saboda haka zakka tu'khadhu min malil insani la tasqutu min mali ghairihi, ba daga kuɗin wani ne zaka sare da zakkar da take cikin dukiyarka ba. Saboda haka malul mu'siri, mutumin da yake dukiyar wanda ya kasa biya, wannan ba dukiyarka bace har sai idan ka karɓo ta sannan take dukiya a wajenka. Sannan kuma malul mu'siri ma'dum, mutumin da ya rasa biyan ka ba ya da ma kuɗin, Akwai kuɗin agunsa ba da shi, to kaga za ka fitar da zakka ne daga babu. Ka ce babun nan taka ita ce zakkar. Kaga wanda abu Allah ce khudh min amwalihim sadaqatan, kai kuma ka ce a je abin nan da babu shine zakkar. Saboda haka kaga fitarwar da bayarwar ba za ta samu a haka ba. Cewa akai a karɓa daga mawadaci a bawa matalauci, a bawa mabukaci, kamar yadda yake cikin aya. Hadisin al-Mu'adh ibn Jabal, annabi yake cewa a'limhum anna Allah aftarada alaihim sadaqatan fi amwalihim tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. Ka gaya musu Allah ya farlanta musu zakka a cikin dukiyoyinsu, wanda za a karɓa daga dukiyoyinsu sannan a karɓa daga masu wadatarsu a bawa mabukatansu. Saboda haka abin da mutum zai sarayar na bashi daga kan wani mutum da yake bi bashi, wannan bashi ne ya sarayar ko kuma wani ciniki ne da suka yi ya sarayar da cinikin, amma ba zakka ba. Abu na biyar, ita zakka an shar'anta ta ne daga cikin hikimomin shar'anta ta a raba mutum da cutar ruwa, sannan kuma a samu abin da za a wadatar da mabukaci, a samar masa da abin da zai biya bukatarsa, ya ci abinci, ya ciyar da iyalinsa, ya sutura, ya siyo iyalinsa sutura. Amma bashin da mutum ya fitar da tsammani daga gare shi, mataccen bashi, wannan ba zai iya tabbatar da wannan ba, ba zai iya kawar maka da cutar ruwa daga zuciya ba, wanda kuma yana daga cikin hikimar zakka a cire wa mutum cutar ruwa. Man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Sannan kuma ba wannan ba wadatar da mabukaci ba ne. Yayin da mutumin da ya kasa biyan ka bashi ba ya da abin da zai baka, in ka ce ma ka haƙura ka bar masa zakka, wannan ba zai sa ya je gida yana cewa iyalansa gashi na samo muku abinci ba, ga abinci ku ci, ko ga wani abu da za ku yi sutura. Ba a samar masa da wannan ba. Wanda ita kuma zakka ana buƙatar a samarwa da mutum abin da zai wadatar da shi daga roƙo. Saboda haka duk waɗannan hikimomin babu su a cikin sarayar da ainihin bashi a matsayin zakka. Abu na shida, tana yiwa mutumin nan da ka ce ya biya ka ba shi da abin da zai iya biyan ka, ko kuma yana da shi amma abin da zai iya baka ba zai wuce rabin abin da kake bin sa ba, kamar yadda ya zo a cikin hadisin da ya gabata, khudhu ma wajadtum wa laysa lakum illa zalik, ku karɓi abin da ya samu, ba ku da wani abu sai wannan. To alƙali idan ya kafin alƙali yayi hukunci cewa wani mu'sir ne ba shi da shi, kamar yadda annabi ya yi hukunci cewa khudhu ma wajadtum falaysa lakum illa zalik, kafin alƙali yayi wannan hukuncin kana neman dukiyarka ne gaba ɗaya a wajensa. Amma idan yayi hukunci, to abin da kake nema shine sashen dukiyar da yake da ita, ba duka ba. Tunda lokacin da aka yi hukunci khudhu ma wajadtum falaysa lakum illa zalik, kaga dukiyarka ta koma kaɗan, wataƙila ba za ta kai zakkar da kai yanzu kake magana ba. Kafin ya iya biya, ina fatan an fahimci wannan fuskar, kafin ya iya biya, kafin a gane cewa ba zai iya biya ba, wataƙila ba a je gaban alƙali ba cewa kake ya biya ka kuɗaɗenka da kake bin shi 200,000. Wannan 200,000 kake kilemin. Lokacin da aka je gaban alƙali, kamar yadda mutanen da suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka koma koka masa, lokacin da Annabi ya yi hukunci cewa ya khudhu ma wajadtum, kaga dan abin da aka samu shine kawai yanzu za ku iya karɓa, falaysa lakum illa zalik, baya ga wannan ko ba ku da komai. Kaga ashe lokacin da ka je gaban alƙali, watakila abin da za a samu a wajensa ba zai fi 50,000 ba. An ce kuma walaysa lakum illa zalik, iya wannan shi ke naku, abin da ba ya da shi shikenan ba naku ba ne. Kaga kuma ka ce ka sarayar da 200,000 daga cikin dukiyarsa a matsayin zakka, kaga bai yi ba. Abu na bakwai, yayin da ita zakka lokacin da mabukaci ake bin sa bashi, kana iya bashi zakkarka in kana bin sa bashi da zaɓinsa ya iya dawo maka ya biya ka, wannan babu laifi, kana iya karɓa ka bashi a matsayin zakka ba tare da ka sa masa ido ka zare masa ido ba, ba tare da ka masa sharaɗi ba cewa to zan baka zakka amma za ka biya ni. A kawai ka kirawo shi yadda kake ba kowa sai ka bashi. Shi kuma watakila ya ga cewa to tun da yanzu ya samu bari ya sauke wannan nauyin ya dawo ya baka. To in ya baka, kaga anan akwai zaɓinsa, akwai zaɓinsa.
Shi ya zaɓi ya biya ka da wannan dukiya, in ka karɓa a lokacin ba ka yi abin nan ba. Amma yayin da ka sarayar, to ka nan buƙatar ka ce kake biya, ba buƙatarsa ba. A lokacin da ka ce ka sarayar da bashin da yake kansa a matsayin zakkarka, to a nan kana biya wa kanka buƙata ne, ba kana biya wa mabukaci buƙata ba ne. Wanda ya fita daga maƙasid shari'a fi zakka. Manufar shari'a a wajen zakka shine ka biya wa mabukaci buƙatarsa. Amma yayin da ya zanto ba shi da zaɓi sai kai yadda ka faɗa, to buƙatar ka ce a nan, ba buƙatarsa ba. Abu na bakwai ko abu na takwas, Annabi sallallahu alaihi wa sallama, mun karanta hadisi, mutanen da suka zo suka kawo mutumin da suke bi abin nan basussuka na kayayyakinsu da ya karɓa ya kasa biya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai ce da su ba, to ku ɗauka abin da kuke bin shi bashi ku sarayar a zakkarku. Ai ba sa zakka ba, ‘yan kasuwa ne, suna da gonaki, suna noma, suna sayarwa. Amma Annabi bai ce da shi, to ai kuna zakka, in lokacin zakka ku ya zo kawai ku ɗauka a cikin zakka ku mana, kawai ku ce kun bar musu. Amma sai ce sasaddaqu alai, sai ce mutane a kawo sadaka, a kawo sadaka. Da ana yin wannan, to da Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ba su. Amma sai ya ce tasaddaqu. Allah ma cewa wa an tasaddaqu khairul lakum. Saboda haka a saura minti 2, to ni kuma akwai saura a ban gama ba. To a gurguje, abu na takwas, abu na tara, a yayin da zaka sarayarwa da mutum bashin da yake kansa a matsayin zakka, to kana da abin da zaka ci gaba da goranta masa. Saɓanin bashi zakka, bashi zakka haƙƙinsa ne. Yayin da ka ɗauki zakka ka ba wa talaka, haƙƙinsa ne a dukiyarka ka bashi. Walladhina fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Saboda haƙƙinsa ne, amma in ka sarayar masa da abin da yake bashi ne naka a kansa, to kana da abin da zaka iya ta goranta masa. Saboda haka kaga a nan ba abu iri ɗaya ba ne. Zakka haƙƙinsa ne yake karɓa, amma sai yadda bashi wannan kuma wani abu ne da zaka iya goranta masa, wanda zai iya sa shi ya ta damuwa a rayuwarsa. Kuma ita shari'a tana son kiyaye mutuncin kowa, ba ta son abin da zai taɓa mutuncin wani. Abu na 10, az-zakatu ma'khuza, ita karɓa zakka karɓar ta ake, ba sarayarwa ake ba. Shi kuma bashi sarayarwa ce, shi zakka karɓa ce. To ukhadhu khudh min amwalihim, karɓa ake yi, amma shi bashi sarayarwa ake yi. Saboda haka zakka takhruju min malil ghani, fita take yi daga dukiyar mai wadata, domin bin dokar Allah subhanahu wata'ala da ya ce wa atu zakka, ku ba da zakka, kuma ya sa ta inda ake buƙatar ya sa ta, kuma ya yi haka yana neman lada a gurin Allah. Saɓanin abin da wani wanda yake bin wani bashi zai yi, wanda a wannan lokacin wani abu ne da shi ma ya gaji da shi, saboda haka zai ce ya sarayar da shi. Kaga a nan zakka da wannan sarayarwar ta bashi sun sha bamban. Sannan abu na 11, manufar zakka shine tsarkake zukata, musamman daga cutar ruwa, kamar yadda Allah ya ce tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Wa tathhirul mal al-muzakki lin nufus yakhtalifu an ad-dayn. Dukiyar da ka abin nan, dukiyar da zaka fitar da zakka, yadda za ta tsarkake zuciyarka, yadda za ta tsarkake maka dukiya, ta tsarkake maka zuciya, ya sha bamban da bashi wanda zaka fitar da shi kana fatan ya dawo. Zakka duk lokacin da ka fitar da ita ba tunaninka ta dawo ba, ka tsarkake dukiyarka ne, ka tsarkake dukiyarka kuma ka tsarkake zuciyarka. Amma bashi lokacin da ka fitar da shi ba magana ce ta ka tsarkake zuciyarka ba ko dukiyarka, a'a, magana ce ka fitar da wani abu kana buƙatar ya dawo. Saboda haka da ba zai dawo ba sai ka ce to ka sarayar da shi. A nan kana da abin da za ka yi ta gaya ma wannan mutum, kaga sun sha bamban. A na 12, abin da ya wajaba akan mawadaci lokacin da fitar da zakkarsa ta yi shine ya ba da ayin, ya ba da ainihin dukiyar, jinsin dukiyar da aka ce fitar da zakka. In kuɗi ne, jinsin kuɗin da zai fitar da zakka. In kayan amfani ne, in kayan ko menene, ya ba da jinsinsa.
Yayin da dukiyarka take hannunka ta kuɗaɗe ko kadarori ko wasu abubuwa, su waɗannan ake so ka ba da jinsin su zakka, amma sai ka ba da bashi a matsayin zakka. Bashi ba jinsin dukiyar da ke hannunka ba ce, saboda haka ka fitar da zakka daga wani abin da ba jinsinta ba, ka fitar da zakka daga abin da ba jinsinsa ba, wannan ba za a karɓi wannan ba. Abu na 14, na 13, da a ce sarayar da bashi a matsayin zakka, da a ce abin ne da yake inganta a shari'a, to da za a ce da nusus ba za su gafala daga wannan ba. Ba zai yi ba a ce babu nassi na Alkur'ani da ya nuna haka ta yi, babu maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu aiki na sahabi ko guda ɗaya, sahabbai guda gaba ɗaya babu fatawarsu. Inda a ce wannan abun yana inganta, to da ka samu nassi na Alkur'ani ko sunna ya nuna ingancinsa. Saboda haka idan har ya zanto babu wannan, babu aikin khulafa'ur rashidin, babu fatawan sahaba, babu wani wanda ya aiki da wannan kamar yadda Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallam ya faɗa, to kaga wannan ya nuna cewa ba abu ba ne wanda yake tabbatacce, kuma ba abu ne wanda yake yiwuwa ba. Saboda haka masu yi su ji tsoron Allah, su daina, su daina, su daina. Muna da wanda ya kawo mana ziyara a wannan masallaci namu, Dr. Umar Sallau daga USA, ya zo ya gabatar da lacca. Tare da shi akwai Faruk Abdullahi wanda aka fi san da Ibnul Islam. Muna musu maraba da halartar wannan majalisi namu, kuma muna fatan Allah subhanahu wataala ya bashi ladan abin da ya zo ya gabatar da wannan doguwar tafiya da ya yi. Allah ya sa masa a mizani, kuma yadda ya zo lafiya Allah subhanahu wataala ya mai da shi gida lafiya. Muna masa maraba lale. Sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.